Shugabancin majalisar dattawa, inda ya nuna goyon bayansa ga Sanata Akpabio. Da ƙetare, mutane 54 ne suka mutu sakamakon wani ƙazamin rikicin ƙabilanci da ya ɓarke a wani yanki da ke arewa maso gabashin ƙasar Indiya. Misaro, assalamu alaikum wa rahmatullah. Gari ya waye, yau take Lahadin ƙarshen mako, 17 ga watan Shawwal 1444 bayan hijira. Tafiyayen halitta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. 7 kenan ga watan Mayun 2023 miladiya. Suna na Abdulmumin Abakar Tsanya da zan kawo muku labaran a halin yanzu. Mai ɗakin shugaban ƙasa Hajiya Aisha Buhari za ta karɓi bakuncin babban taron matan shugabannin ƙasashen Afirka karo na 10 wanda za a yi gobe a Abuja, babban birnin tarayyar ƙasar nan. Bayanin hakan da yana kunshe ne cikin wata sanarwa da aka raba manema labarai ta hannun shugaban yaɗa labarai na ofishin mai ɗakin shugaban ƙasar, Suleiman Haruna, wadda aka fitar jiya a Abuja. Ya ƙara da cewar uwar gidan shugaban ƙasar za ta yi amfani da wannan dama wajen ƙaddamar da sabon ofishin ƙungiyar matan shugabannin ƙasashen Afirka da ke kan kusa da titin zuwa filin jirgin saman Abuja. Ya ko bayyana cewar an tsara gudanar da taron ne tsakanin ranakun 8 zuwa 9 ga watan Mayun da muke ciki, wanda zai samu bakuncin tsaffin matan shugabannin ƙasa da kuma na waɗanda suke ci a yanzu. Jami'an gwamnatin tarayya sun tarbi rukuni na uku na 'yan Najeriya da suka makale a birnin Port Sudan a daren jiya. A cewar hukumar kula da 'yan Najeriya mazauna ƙasashen ƙetare, mutanen da suka dawo su 131 ne, ko mafi akasarinsu mata ne da ƙananan yara, inda suka sauka filin tashi da suka jiragen sama na Nnamdi Azikiwe da ƙarfe 2 saura kwata na talatinin daren jiya. Saukar tasu gida Najeriya na zuwa ne bayan an karɓi kaso biyu na 'yan Najeriya da suke ragaita a ƙasar Sudan a ranar Juma'a da ƙarfe 3 na dare, inda jirgi ya sauka ɗauke da mutane 130. Ana sa ran dawowar 'yan Najeriya da dama gida nan da 'yan kwanaki masu zuwa, yayin da jirgin Air Peace da Max Air da Azman da kuma Taco Aviation ake sa ran za su ɗauko mutanen. To nan kuma gwamnatin tarayya ta ce ta samu nasarar kwashe ɗaukacin 'yan Najeriya da suka makale a Khartoum, babban birnin ƙasar Sudan mai fama da yaƙi a halin yanzu. Babban sakatare a ma'aikatar kula da harkokin jin kai da kare afkuwar bala'o'i ta ƙasa, Dr. Sani Gwarzo, shi ne ya bayyana haka yayin da ya jagoranci tarba 'yan Najeriya 130 da suka dawo gida daga ƙasar Sudan. Ya kuma tabbatar wa jama'a cewar jami'an da ke gabatar da aikin za su ci gaba da ba da kulawa ta musamman ga mata da ƙananan yara da kuma masu fama da lore a cikinsu. Ya bayyana cewar ₦100,000 da ake bawa kowannensu wani yunƙuri ne na tallafawa rayuwarsu. Kada muka ɗan gusa daga batun da ya shafi rikicin ƙasar Sudan kuwa, shi ko gwamnan jihar Ebonyi David Umahi ya janye kansa daga cikin jerin masakar shugabancin majalisar dattawa. Umahi, wanda zai kasance zababben sanata na farko a sabon zauren majalisar na 10 da za a kaddamar, ya nuna goyon bayansa ga tsohon gwamnan jihar Akwa Ibom Godswill Akpabio. Da yake ganawa da manema labarai jim kaɗan bayan gana wasu da Akpabio, gwamnan na Ebonyi ya ce ya gana da zababben shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu, wanda kuma shine ya ba shawarar kada ya nemi wannan matsayi. Kazalika shi ma Sanata Ali Ndume mai wakiltar Borno ta Kudu ya bayyana cewar Sanata Akpabio shine zaɓin shugaban ƙasa, to sai dai bai bayyana ko shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ko Tinubu yake nufi ba. Shugaban ƙungiyar gwamnonin Arewa kuma gwamnan jihar Plateau Simon Lalong ya ce gwamnan jam'iyyar APC na yankin Arewa ba su wajabta cewar dole ne sai Tinubu ya zama ɗan takarar shugaban ƙasa ba a lokacin da suke faɗi tashin ganin mulki ya koma kudancin Najeriya. Lalong, wanda shine daraktan yaƙin neman zaɓen Tinubu, ya ce matsawar da suka yi na ganin mulki ya koma kudu na da manufar bunƙasa haɗin kan ƙasa da samar da zaman lafiya a Najeriya. Ya kuma ce an cimma wannan aniya ta samar da daidaito da adalci wanda marigayi Firimiyan Arewa Sir Ahmadu Bello Sardaunan Sokoto ya tsaya a kanta. Lalong ya bayyana haka ne a yayin wani taron lakca na tunawa da marigayi Sir Ahmadu Bello karo na 9 wanda aka shirya kan shugabanci da jagoranci na gari a Lafiya da ke jihar Nasarawa a jiya.
Babban mashawarci na musamman ga mataimakin shugaban ƙasa kan harkokin yaɗa labarai, Laolu Akande, ya ce ubangidansa ya bi sahun masu neman tikitin takarar shugabancin ƙasar na jam'iyyar APC a bisa muradi na jama'a, ba wai ra'ayi na ƙashin kansa ba. Ya bayyana haka ne yayin wata hira da aka yi da shi a gidan talabijin. Kakakin mataimakin shugaban ƙasar ya ce Osinbajo ya nemi tikitin takarar shugaban ƙasar nan saboda ƙwarewar da yake da ita da cancanta da kuma irin salon shugabanci na gari. Osinbajo ya fuskanci shan suka dangane neman takarar da ya da zaɓen shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu saboda kusancin da ke tsakaninsu, kasancewar shine kwamishinan shari'a a zamanin da Tinubun ke gwamnan jihar Lagos. Daga can Abuja bara mu dawo nan Kanon Dabo, inda da alama ƙarancin tumatir na ƙoƙarin bullowa a jihar Kano, biyo bayan barke wata cuta da ke barna a gonakin tumatir mai suna Tuta a Basalota a jihar nan da kuma makwabtanta. Kusan sama da mako guda kenan wata gonar tumatir mai girman kadara 300 ta naira biliyan 1.300 da salwanta sakamakon wannan cuta take ci gaba ta'adi a gonakin tumatir. Wannan da ma wasu abubuwa daga cikin abin da rahotonmu na musamman a wannan mako ya da hankali a kai, yayin da wakilin mo Victor Christopher ya ziyarci su daga cikin gonakin da abin ya shafa. Ga ko fasar rahoton nasu daga bakin Kamaluddin Muhammad.
A matsayinsa na ɗaya daga cikin manyan manoman tumatir da ke garin Bunkure, Muhammad Dini Nasiru yana sa ran ciran tumatir da ya kai na kimanin naira miliyan 2 a bana, amma sai dai akasin hakan aka fuskanta sakamakon yadda gonarsa na ɗaya daga cikin gonakin da suka fuskanci matsalar Ebola.
Na yi noma kan tumatiri akalla hekta 4, kuma ko na kwandala a yanzu haka ni ban samu ba. Wannan al'amarin ya jawo na karaya gaskiya, domin asarar da ne lissafi zan yi don miliyan 2 nan da wani abu, to na yi asararsa, kuma babu kallon maganin da ban siya na fesa ba. Ƙarshe ma ko na kwandala ban ɗiba ba.
A wani abin tashin hankali da ya samu shugaban manoman rani na Bunkure, Mamuda Ɗan Bello, ya yi asarar kadada biyu na gonar tumatir a dalilin wannan ƙwaro.
Ni a gona ta misali na yi kaman hekta 2 na tumatiri, wanda ko guda ɗaya ban tsinka ba. Akwai masara da ne, masara ta yi kyau, na sa taki, ta yi duk abin da ya kamata ta yi, amma kuma ga baki ɗaya ita ma ta kashe ta. A iya tumatirin kawai na yi asara ta kai ta miliyan 1.300,000. To da haka ni kira da zan ga ainihin hukuma da su yi bincike su gano wannan matsala domin a san yadda za a magance ta.
Haka lamarin yake a ɗorawar Sallau da ke ƙaramar hukumar Garin Malam, mai tazarar kilomita 23 daga garin na Bunkure. Wani manomin tumatir, Awwal Usaini, shi ma ya yi asarar tumatir ɗin da ya noma a kwanaki kaɗan kafin ya yi ciro, duk da cewa ya yi feshin maganin ƙwari.
Ni gona ta wacce ta share ma akalla za ta kai hekta 4, kuma magungunan ya yi tsada. Akalla na kashe kuɗi sun kai kimanin naira 500,000. Wannan yake gaskiya lamarin ko naira 50,000 ban samu a cikin ta ba. A taimaka mana don mu samu damar da za mu sake ci gaba da wannan noma.
A duk lokacin rani manoman tumatir a garin Garin Malam kan samar da kusan manyan motoci 20, amma saɓanin hakan aka fuskanta a bana ta yadda motoci biyar kacal aka iya fitarwa. A cewar wani manomi, Alhaji Sule Zubairu.
Lokacin da ya kasance bamu da wannan tsutsa, a kullum akan yi mota 20 a kasuwan nan a baya. To amma a bana yanzu ba ma huce mota huɗu, biyar, an yi da yawa a ce mota bakwai.
Da yiwuwar lamarin ka iya haifar da tashin goron zabi na tumatir, kamar yadda wakilinmu ya gane wa idansa a ziyarar da ya kai kasuwar 'Yan Kaba, ɗaya daga cikin manyan kasuwannin kayan gwari a nan Kano.
Wannan nawa? Wannan na kwanan fa?
A kasuwar ana sayar da kwanan tumatir akan naira 1,500, yayin da farashin kwando ya kai tsakanin 18,000 zuwa 25,000 a cewar masu saye.
Abin da zaka siya na 1,500 ya ishe ka, yanzu na 2,500 ma baya isa. To kaga kuma mu muna cikin wani hali.
Wanda zaka dan gani an baka na 1,000 ko 500, gaskiya ba ma yadda zaka kace zaka miya da su.
Da yake tsokaci, shugaban kasuwar kayan gwari na 'Yan Kaba, Umar Ibrahim, ya bayyana fargabar yiwuwar ƙarancin tumatir a jihar nan.
Duk inda tsutsa ta shiga, kaga dole ne ta lalata amfanin wajen, kaga an samu ragowar kayan tumatir yana shigowa kasuwa, sai dai idan aka ce yawansa ya ragu to farashinsa dole ya karu, tunda buƙatar za ta yawa, sannan kuma yawancinsa a kasuwa babu shi.
A nasa ɓangaren, wani masani akan harkokin noma, Dr. Nafi'u Balasanda, ya nuna damuwarsa kan yadda kwarin ke bijirewa maganin kashe kwari. Hakan ta sa ya shawarci gwamnatoci da su taimaka wa manoma da dabarun noma na zamani.
Muna amfani da magani don mu kashe wannan kwaron ko baya mutuwa. Gwamnati ita ce uwa, ita ce uba. Ilimi shine gishirin zaman rayuwa, ba iya rayuwa kaɗai ba har noma. Su zauna su wayan musu da kai a wannan harkokin. Yanayi yana canzawa, ana samun ɗumamar yanayi, haka ya kamata Wasu dabarun shi ma mu rinka amfani da ilimi na zamani don mu kai fiye da inda muke tunani.
Da aka tuntuɓi darakta a hukumar noma da raya karkara ta jihar Kano na da Injiniya Gamba Isa Garko, ya bayyana wuraren da gwamnati ke kai ɗauki ga manoma.
Gwamnati ta ba da kuɗi, an kirawo masana, an yi bincike a gano wai me wannan matsalar ne. To alhamdulillah, mun samu taimako daga hukumar Sasakawa, sun ba mu magunguna, mun raba gun da suka fi samun matsala. Muna ga manoman nan sai abin da zai kore ta tun farko, gyaran gona mai kyau, kuma a tabbata an samu maganin da za a fesa mata mai inganci.
Ƙasar nan ita ce ƙasa ta biyu da tafi yawan noma tumatir a ƙasashen Afirka bayan ƙasar Masar. Kana ƙasa ta 13 a duniya wajen noman tumatir, inda ake noma kimanin metric tons 2,300,000, yayin da aka kiyasce cewa ana buƙatar aƙalla metric ton miliyan 3 a ƙasar nan. Abin takaici, baya ga giɓin metric tons 700,000 wanda ya kai kashi 50 na tumatir da ake nomawa da ba a iya cikewa, rashin wuraren ajiyar tumatir da kuma rashin kyakkyawan tsari na kasuwanci na ɗaya daga cikin matsalolin da ake fuskanta. Akwai dai buƙatar haɗa ƙarfi da ƙarfe daga dukkanin masu ruwa da tsaki domin inganta lamarin.
To Allah sa haɗa hannu da ƙarfe wuri guda. Gaishe ka Kamala cikin fassarar rahoton Victor Christopher. Ƙarfe 6 da mintuna 11, Albasu da Ajingi dukkanin sanan jihar Kano, 5 kenan da mintuna 12 agogon GMT da Ghana. To labaran barka da asuba ake sha kai tsaye daga nan Arewa Rediyo, mita 93.1 zango FM. Daga ƙetare kuwa, yawan mutanen da suka mutu sakamakon wani ɓarkewar rikicin ƙabilanci a wani ƙauye da ke arewa maso gabashin ƙasar India ya ƙaru zuwa 54, kamar yadda ƙididdiga ta nuna zuwa jiya Asabar, yayin da aka sake samun ɓarkewar rikicin a tsakar dare, duk da cewar hukumomin ƙasar sun tura dakarun soja domin tabbatar da abin doka. Dubban sojoji ne aka tura zuwa jihar Manipur bayan wani tattaki da wata kabila ta gwanar, wanda daga bisani lamarin ya rikide zuwa rikici a ranar Larabar makon jiya. Kazalika hukumomin ƙasar sun katse hanyoyin sadarwa ta da ba da umarnin yin harbi kai tsaye a ƙoƙarin su na daƙile tashin hankali da aka samu. To sai dai lamarin ya ci gaba da rincaɓewa bayan da aka sake tada jijiyoyin waya a daren ranar Juma'a, 'yan sa'o'i kaɗan bayan da wani babban ɗan sanda ya gargaɗin cewa masu boran sun sace bindigogi da kuma harsashin bindiga daga ofisoshin 'yan sanda.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
To a ɓangaren na kasuwanci, bankin ba da lamunin gidaje na ƙasa ya ƙara yawan kuɗin neman lamunin gida daga naira miliyan 15 zuwa miliyan 50 akan duk wani mai neman mallakar gida ta hanyar lamuni. Shugaban daraktocin bankin Ayodeji Beleyi shine ya bayyana haka yayin ƙaddamar da wani taro da aka shirya a birnin Iko. A cewar sa, ƙara yawan lamunin da bankin ya wani ƙoƙari ne na samar da gidaje masu rahusa ga ma'aikatan Najeriya, musamman ga ma'aikatan gwamnati da na kamfani masu zaman kansu waɗanda suke ba da gudunmuwarsu ta ƙarƙashin asusun bankin.
Za ku saurari labarin wasanni.
To a ɓangaren na wasanni, tawagar 'yan wasan Golden Eaglet na nan gida Najeriya sun tsallaka zuwa zagayen dab da na kusa da ƙarshe na gasar cin kofin Afirka ta 'yan ƙasa da shekara 17 AFCON da ke gudana a ƙasar Algeria. Najeriya ta lallasa abokiyar karawarta ta ƙasar Afirka ta Kudu da ci 3-2 a wasan da suka fafata a filin wasa na Stade Muhammad da ke birnin Constantina a ranar Asabar ɗin da ta gabata. Najeriya ta bi sahun Morocco a rukunin ba bayan ta samu nasara a wasanni uku kenan da ta buga. A wani ɓangaren kuma, a ci gaba da buga gasar Premier ta Ingila, dan wasan gaba na Liverpool Muhammad Salah ya samu nasarar zira ƙwallo a ragar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Brentford a wasan da suka doke ƙungiyar da ci ɗaya tak mai ban haushi. Mai saro ga baki ɗaya labaran kenan, sai dai kafin na sallama ga bitar kanin labaran da aka saurara. Najeriya za ta karɓi bakuncin babban taron matan shugabannin ƙasashen Afirka karo na 10. Rukuni na uku na 'yan Najeriya da suka makale a Sudan sun dawo gida Najeriya. Gwamna David Umahi ya janye daga takarar shugabancin majalisar dattawa, inda ya nuna goyon bayansa ga Sanata Akpabio. Da ƙetare kuwa, mutane 54 ne suka mutu sakamakon wani ƙazamin rikicin ƙabilanci da ya ɓarke a can arewa maso gabashin ƙasar India. A bari ya huce shi ke kawo rabon wani. A bari ya huce shi ke kawo rabon wani, kar maganar kenan a wannan rana ta Lahadi.
Abdurrahman Balarabe Isa shine ta ce labaran nan kamar yadda aka ji, Kamaluddin Muhammad ya sarrafa na'ura. Suna na Abdulmumin Abakar Tsanyawa, a ci gaba da tsaro cikin ƙoshin lafiya.